اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة رمضان، هجرا منزون الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo 29 ga watan 5 2017. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, za mu tashi aya ta 34. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 34 cikin Suratul Baƙara ya bayyana mana abin da ya faru tsakanin umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar ga mala'iku da kuma Iblis na su yi sujjada ga annabi Adam da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce wa iz, ka ambata musu, ƙulna, yayin da na ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujjada ga annabi Adam. Fasajadu, sai mala'iku duka suka yi sujjada, illa Iblisa, sai Iblis, aba, ya ƙi, ya yi ƙememe, wastakbara, Ya yi girman kai, wa kana, ya kasance ko ya zamo minal kafirina, cikin waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala ta hanyar ƙin bin umarninsa. Wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya bayanin daraja annabi Adam ta biyu bayan daraja ta farko da ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum alal mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Da wannan daraja ta farko ta ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi Adam. Daraja ta biyu shine Allah ya ambata a cikin wannan aya cewa Allah ta'ala ya faɗa lil mala'ikati, ga mala'iku. A nan wasu malamai sun ce mala'ikun da suke wannan gurin, wasu ka ce a'a, dukkan mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala su aka yi umarni da su wannan biyayya. Ita wannan sujjada da aka yi wa annabi Adam, ba fa shi ya ce a yi masa sujjada ba, ku lura da kyau, da annabi Adam ne ya ce ku yi mun sujjada, idan kuka yi masa sujjada kun yi shirka, domin kun yi sujjada ga wani Allah. Amma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi sujjada ga annabi Adam, to annabi Adam ya zama alƙiblar sujjada, sujjadar Allah aka yi wa, don shi ya ba da umarni a yi. Shi yasa da shaiɗan ya ƙi bin umarnin, sai Allah ya ce ya kafirce masa, domin Allah ne ya yi umarnin, ba annabi Adam ne ya yi umarni ba. Da haka su mala'iku, kamar yadda muka shina, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun wa hum bi amrihi ya'malun. Su suna umarni ko suna aiki ne da abin da Allah ya sa su. Mala'iku duka da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani wanda muka san sunansu, kamar mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da malakul mauti da kuma Maliku mai tsaron wuta. Wana ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithuna. Suka kira mai tsaron wuta sunansa Maliku, suka ce roƙa mana Allah ya kashe mu. Sai ce ku masu dawwama ne dindindin titir a cikin wuta. Sannan an faɗi mala'ika Mika'ilu, an faɗi mala'ika Israfilu, amma ba a faɗi mala'ika Israfilu a cikin Alƙur'ani ba, sai dai mala'ika Mika'ilu. Amma shi Israfilu an faɗi aikinsa a cikin Alƙur'ani, da Allah ta'ala ce faiza nufikha fi suri nafkhatan wahida, wanda zai yi wannan busa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala shine mala'ika Israfilu. Busa zai yi guda ɗaya wacce za ta kawo dalilin mutuwar kowa, sannan ya yi busa ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da kowa. Kuma ya riga ya kafa wannan ƙaho a bakinsa wanda ba mu san kalarsa ba, ya ja numfashi yana jiran Allah ya ba da umarni na abusa. Yanzu haka yana jira umarni, mu ko muna ta rayuwarmu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hankali na zai kwanta, ya zan samu nutsuwa, alhalin mala'ikan da aka umarta da ya busa ƙaho ya kafa ƙahon a cikin bakinsa, ya ja numfashi yana jiran umarnin Allah. To yaya zan saki jiki da wannan duniya? Shine anan aka ce dukkan mala'iku sun shiga, wanda Allah ya ambaci mala'iku sau 80 a cikin Alƙur'ani. Da sigan almala'ikatu ya zo guri 68 a cikin surori 30 daga cikin surori 114 na Alƙur'ani. Sai inda aka ce malakaini a cikin Suratul Baƙara aya ta 102 da Suratul Araf aya ta 20. Sai inda aka ce almalaku a gurare 10, shine cikin Suratul An'ami da Suratul Hud da Suratul Yusuf da Suratul Furqan da Suratul Sajada da Suratul Najmi da Suratul Haqati da Suratul Fajri. Wani matashin yaro zai karɓi addinin Musulunci. Yaro, daga ina kake? Nasarawo. Ina ne Nasarawo? Ok, unguwa ce a nan cikin garin Gombe. Kana so za ka musulunta? Iyayenka sun san za ka musulunta? A to me yasa baka gaya musu ba? Me yasa baka gaya musu za ka je ka musulunta ba?
Na'am? Kai to me ya baka sha'awa kake so ka musulunta? Me? Na'am? Kawai kaga ana musulunci yake so shi ma ya musulunci. Shekara ka nawa? Shekara ka 15? 12? To. To, ai abubuwan guda biyu ne. Na farko dai, ya sunan babanka? Olayinka. Mahaifiyarka fa? Esma. Akwai Esther. Sunan mahaifinsa Olayinka, sunan mahaifiyarsa Isma. Esther, Esther. To, ka shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah? Ka shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne? Ka shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne? Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. To, yanzu ka zama musulmi. To, ‘yan kwamiti, aiki ya same ku ‘yan kwamiti. Ya me sunanka? Ima. Sunanka Ima? To, a ci gaba da kiranka Ima? Me kake so? Ya ce sunansa Ima, amma a dinga kiransa Muhammadu. Za ka daga yau sunanka Muhammadu, kuma iyayenka za mu tura wakilai su je su yi musu bayani cewa ka yi sha'awar musulunci ka shiga, sai kuma mu ji abin da za su ce ko? To a yan kwamiti aiki ya same ku, don haka ga imanan a da Muhammadu a yanzu, ku je ku tattauna da iyayensa kuma ku ji yana karatu kuma ku ji ya za a yi, sai ku kawo mana rahoto. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, ka ambata yayin da muka yi umarni ga mala'iku, muka ce usjudu, ku yi sujjada, li Adam, ga annaba Adam, fasajadu, dukkan mala'iku sai suka yi sujjada, illa Iblisa, face Iblis, aba, ya ƙi, ya ƙememe, wastakabara, ya girman kai, ya taurin kai, wa kana, ya kasance minal kafirina, cikin kafirai, wa kana, ya zamo minal kafirina, a cikin kafirai. Malamai sun ce wane jinsi na mala'iku aka yi umarni su yi sujjada ga annabi Adam? Wasu malamai suka ce iya mala'ikun da suke wannan guri ne, wata jama'a ce musamman ta mala'iku, su aka umarta su yi wannan sujjada. Wasu malaman kuma suka ce wato dukkan mala'iku ake nufi su yi sujjada ga annabi Adam da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mun yi bayani cewa malamai sun yi ƙoƙarin ko dai fassara sujjadar, cewa sujjada ce irin ta ibada, ko sujjada ce irin ta gaisuwa da girmamawa, kuma wani irin nau'i aka yi a wannan sujjada. Irin sujjada da muke yi ce wanda ake saka goshi da hanci da tafukan hannu da guyoyi da kuma wato ƙafa a ƙasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a azumin ko a sab'ati a'dha. Allah ya umarce ni in zan yi sujjada in sauke gabbaina guda bakwai a ƙasa, sai ya nuna hancinsa da goshinsa a matsayin ɗaya, sai tafukan hannu a matsayin uku da huɗu, sai guwoyi a cikin biyar da shida, sai kuma can ƙarshen ƙafa a matsayin shida da bakwai. Waɗannan su ne gurare guda bakwai da ake umarni a yi sujjada. To irin wannan sujjadar ce, domin ya tabbata a hadisi wani mutum ya ga wata mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ƙayatar da shi. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya zo zai wuce ta jikin wani kango, sai wani raƙumi daga cikin kangon ya fito. Da wannan raƙumi ya fito, sai ya zo ya tsaya a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ga manzon Allah yana girgiza kai kamar suna yin magana da wannan raƙumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kirawo masa mai wannan raƙumin. Da aka kirawo shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wannan raƙumin naka ya bani labari kana wahalar da shi, kana azabtar da shi, baka ba shi cikakken abinci, baka ba shi cikakken hutu, rannan ma an yi kaza, rannan ma an yi kaza. Sai mamaki ya kama mutumin, domin ya san wannan abin babu wanda ya shina daga shi sai raƙumin da aka wa azabar. Saboda haka sai ya ce ba za a sake ba, za a gyara, kai kuma ka bani dama in maka sujjada saboda girmama ka bisa wannan al'amari da Allah ya baka na mu'ujiza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙinsa a kanta. Amma ba a yin sujjada ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To gashi Allah ya hakaito mana guri guda biyu da aka yi sujjada ga wanda ba Allah ba, shine nan da mala'iku Allah ya umarce su su yi sujjada ga annabi Adam, da kuma can annabi Yusufa alaihi salatu wassalam da ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Wannan mafarki nasa ya tabbata, ya ce fakharru lahu sujjada, sai suka faɗi suna masu yin sujjada a gare shi. To wasu malamai suka yi fassara guda biyu dangane ga waɗannan sujjadu guda biyu da suka zo a cikin Alƙur'ani an yi su ga wani Allah. Wannan sujjada ta annabi Adam suka ce ai Allah ne ya sa a yi, tunda Allah ne ya sa a yi, to Allah aka bautawa da yin wannan sujjada ba annabi Adam ba. Domin da Allah ya ce mu je mu kewaye Ka'aba, ai ba Ka'abar muke bautawa ba, umarnin Allah muke bi da ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Da Allah ya ce fa walli wajhaka shatral masjidil haram, ka juyar da fuskarka ka kalli ɗaki mai alfarma kai sujjada. Idan muka kalli Ka'aba muka yi sujjada, to ba fa Ka'aban muka yi wa sujjada ba, Allah muka yi wa sujjada da kallon Ka'aba. Haka nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci Alhajar al-Aswad, ya ce wannan dutse ne daga aljanna, kuma ranar alkiyama Allah zai masa harshe da ido, zai ba da shaida akan duk wanda ya sumbace shi. Sai Annabi ya sumbace shi. Da Sayyidina Umar ya zo zai sumbace shi, sai ce haƙiƙa na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa. In banda na ga Annabi ya maka sujjada, wato in banda na ga Annabi ya sumbace ka, da ni ma ba zan sumbace ka ba. Kai sujjadar ma ana yi a kansa, domin sunnonin da ake wa Alhajar Aswad guda huɗu ne. Na farko, ka yi sujjada a kansa in ka samu dama. Na biyu, ka sumbace shi. Na uku, ka taɓa shi da hannu ka sumbaci hannun. Na huɗu, ka ɗora sanda a kansa kai kabbara. Na biyar, ka miƙa hannunka daga nesan akwai cunkoso, ka nuna shi ka ce Allahu Akbar. Waɗannan sunnoni guda biyar duk sun tabbata akan yadda ake ma Alhajar Aswad. Amma wa ya koyar da wannan? Manzon Allah. Dutsen muka bauta ba ko Allah muka bautawa? Allah muka bautawa da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sumbaci wannan dutse. Kenan an warware matsalar sujjadar da aka wa annabi Adam. Cewa wasu na cewa gaisuwa ce, wasu ce durƙuso ne, wasu ce a'a lankwasowa suka yi, a'a sujjada suka yi cikakkiya, domin shine ma'anan sujjada a tsagwaron harshen Larabci. Amma wa ya sa su? Allah. Wa suka bautawa? Allah. Da shaidan ya ƙi, wa ya saɓawa? Allah. Wa ya tsine masa? Allah. Saboda ya ƙi yin me? Ya ƙi yin sujjada ga annabi Adam da umarnin Allah. To sai saura sujjada ɗaya, sujjadar da aka wa Annabi Yusuf. To wannan sai malamai suka yi maganganu biyu. Wasu ka ce a zamaninsu ana yi wa sarakuna sujjada ba a haramta ba, don haka shi yasa aka yi masa wannan sujjada ta girmamawa. Da haka a shari'anmu ne aka haramta yin sujjada ga kowa sai ga Allah subhanahu wata'ala.
Wasu ka ce a nau'in sujjadar ba irin nau'in sujjadar da muke yi a sallah ba ce, wani nau'i ne na gaisuwa wanda ba a haramta ba a shari'arsu, irin wannan nau'in suka wa Annabi Yusuf. Da haka wannan shine tawilin da malamai suka yi wa sujjadar da ‘yan uwan Annabi Yusufu su 11 da mahaifinsa da mahaifiyarsa su 13 suka yi masa sujjadar gaisuwa. Aka fassara ta in ma dai sujjada ba ta haramta ba a shari'arsu ga mutum, wa in ma kuma wani nau'i ne na sujjada ba irin wacce ake wa Allah ba, wacce ya halatta a yi a waccan shari'a, wanda mu kuma a shari'a mu ba a yin irin wannan. Da haka wannan shine fassara da malamai suka yi don kai ya ci karo da cewa sujjada ana yin ta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mala'iku sun ci jarabawa, mala'iku sun bi umarnin Allah, mala'iku ba su tawaye ba, mala'iku ba su ƙeme ba, ba su ƙiwuya ba, ba su saɓa ba, duk sun bi Allah subhanahu wa ta'ala, sun girmama annabi Adam ta hanyar yin sujjada a gare shi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka su sun sha. Sai Allah ya ce illa Iblisa, face Iblis. Iblis Allah ya gaya mana a wata sura cewa illa Iblisa kana minal jinni fafasaka an amru rabbihi. Iblis ya ƙiye sujjada ga annabi Adam da umarnin Allah, kuma dama ya kasance daga cikin aljanu, shi ba mala'ika ba ne. Domin malamai sun ce tunda an ce illa Iblisa, an ce fasajadu illa Iblisa, kenan Iblisa kamar mustasna ne daga cikin mala'iku. Da haka wasu suka ce asalinsa mala'ika ne da ya saɓawa Allah aka goge mala'ikantaka aka mai da shi Iblis. Wasu suka ce a'a, jinsin mala'iku ai da haske aka yi su, da haka su kuma Allah bai sa musu saɓo ba, ba su da iko su saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuwa Iblis kana minal jinni, shi daga cikin aljanu yake. Su kuma aljanu da mutane su ne wanda Allah ya umarce su su yi, suke da ikon su yi su shiga aljanna ko su saba su tafi wuta. Domin Allah ta'ala ca yayi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kun ga a nan bai sa mala'iku ba, saboda su dama can masu bauta ne. Saboda haka sai ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Kenan a cikinsu ne ake samun masu yin bautar, ake samun masu sabawa Allah su ƙi yin wannan bautar da aka sa su. Da haka kenan istisna'in nan munqati ne, wato dukkansu sun yi sujjada face Iblis wanda asalinsa daga cikin aljanu yake, shine ya sabawa Allah ya ƙi ya yi sujjada. Yanzu mun samu jinsi uku. Jinsin mutum wanda asalinsa shine annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda aka yi shi daga ƙasa da ruwa wanda aka kwaɓa su suka koma ɗinu, daga nan aka yi ɗinun lazim, daga nan aka yi annabi Adam. Sannan na biyu an faɗi asalin mala'iku, su kuma daga haske aka yi su, zaka dukkaninsu ba su taɓa saɓawa Allah ba ko ba sa saɓawa. Sannan jinsi na uku, jinsin aljanu, wanda babansu su kuma shine Iblis. Duk wani aljani babansa shine Iblis, asalin sunan babansa Iblis, mu kuma asalin sunan babanmu Adam. Da haka sai aka samu jinsi biyu, annabi Adam da zuriyarsa da Iblis da zuriyarsa. Shi ma yana da zuriya. Allah ta'ala ya ce illa Iblisa aba, illa Iblisa fafasaka an kana minal jinni fafasaka an amri rabbih. Sai ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Kun ga Allah ya tabbatar mana cewa shaiɗan Iblis yana da zuriya. Ana kiransa da sunaye uku. Ana kiransa Iblis, wannan shine fitaccen sunansa, riƙaƙƙen sunansa wanda aka san shi da shi. Sannan ana kiransa jinnu saboda asalin halittarsa daga wuta ne. Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum, an yi shi ne daga wuta. Shi ma ya faɗa khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, ni kayi ne daga wuta, shi kuma kayi shi daga yumɓu, daga taɓo. Sannan an faɗi abin da yasa ake kiransa kuma shaiɗan saboda aikinsa. Kenan yana da suna uku: Iblis fitaccen sunansa, jinnu la'akari da asalinsa, shaiɗan la'akari da aikinsa.
Shi yasa shaiɗan shi sifa ce, aiki ne. Shi yasa a cikin mutane ma ana samun shaidanu idan sun yi shaidanci. Shi yasa Allah ta'ala ce shayaɗinal insu wal jin, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu, saboda shaiɗanci aiki ne, wanda ya irin wannan aikin ya zama shaiɗan. Da haka sunansa shaiɗan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunansa Iblis saboda wannan, sannan kuma jinnu ne saboda ga cikin aljanu ya fito. To wannan suna Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da shi ko an ambace shi a cikin Alƙur'ani a gurare 11, Iblis, wanda shine fitaccen sunansa. Na farko Allah ta'ala ya gaya mana a wannan guri, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aka sa fi'ilin madin guda uku, aba yaƙi, wastakbara ya girman kai, wa kana ya tabbata ko ya zamo, minal kafirin cikin kafirai. Duk an gama wannan hukuncin gaba ɗaya. Me ya jawo masa? An faɗi aikin, an faɗi hukunci. An faɗi wanda ya yi aikin, an faɗi wanda ya yi hukuncin. Shi ya yi abu biyu, Allah kuma ya masa hukunci ɗaya. Aba, al'iba'u shine ka ƙi abu, ka ƙi bin umarni. Istikbaru, ka yi girman kai. Sai Allah ya yanke masa hukunci ya ce wa kana minal kafirin. Kenan ya bin umarnin Allah, Allah ya masa hukunci. Sai a guri na biyu Allah ya ce thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Muka ce mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, sai suka yi sujjada illa iblisa, sai dai Iblis a cikin suratul Araf aya ta 11. Sai Allah ta'ala ce illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, sai dai Iblis ya ƙi ya zamo cikin masu yin sujjada. Cikin suratul Hijr aya ta 31 ya ce qala ya iblisu malaka Allah takuna ma'as sajidin, wai kai Iblis me yasa baka zamo cikin masu yin sujjada ba? Duk za mu ji amsar da ya bayar cikin suratul Hijr aya ta 31. Dan da Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Allah ya ce mun yi umarni ga dukkan mala'iku ku yi sujjada da umarni na ga annabi Adam, duk suka yi sujjada illa iblisa. Qala a asjudu liman khalaqata dina, yanzu ni ne zan yi sujjada ga wanda ka halitta daga taɓo? Kun ga su mala'iku sun kalli wanda ya sa su su yi sujjadar, shi kuma ya kalli wanda aka ce a yi wa sujjadar. Shi yasa kaka kalli abin da aka ce ka yi, ka kalli wanda ya sa ka ka yi. Kun ga Yahudawa da Allah ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me Allah ya ce? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. So kallon gabas ko yamma ko kudu ko arewa ba shi ba ne, Allah ya sa ka yi shi ne. Da haka dan an ce da kuna kallon nan ku dawo ku kalli nan, ko a ce mu kalli nan, in dai Allah ne ko ina ya ce mu kalla mu za mu kalla, saboda muna duba wanda ya sa mu mu kallan ba inda za mu kalla ba. So da haka in kai haka ka tsira. Da haka shi Iblis sai ya kalli wanda za a wa sujjadar sai ya rena shi, da haka sai ya ƙi. Su ko mala'iku sai suka kalli wanda ya sa su sujjadar sai suka ga ai Allah ne, sai suka yi, sai suka tsira. Da haka shi yasa ya ce a asjidu liman khalaqata ina, yanzu ni ne zan yi sujjada ga wanda ka halitta daga taɓo, wai mu ne taɓo, ji Iblis. Sannan Allah ta'ala wannan suratul Isra aya ta 61 sai ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Suratul Kahf aya ta 50. Mun faɗa ga mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, sai suka yi sujjada sai Iblis sai ya yi tawaye daga umarnin Allah mahaliccinsa. Yanzu kwa riƙe shi da zuriyarsa su zamo muku masoya ba ni ba, tur da abin da azzalumai suka musanya wa kansu.
Sannan sai cikin suratu Ɗaha aya ta 116 Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Fa qulna ya adamu inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Da Allah ya ce da yaƙi sai na ce Adamu wannan maƙiyinka ne kuma maƙiyin matarka ne, kada ya fitar da ku daga aljanna ku taɓe. In kuka fita daga aljanna za ku sha wahala, saboda aljanna ba girki, ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, ba noma, ba kiwo, ba bacci, abin nan ba gajiya, ba duk komai, ba ɗin nan duka babu ce. Sai dai akwai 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 aljanna, amma babu babu babu, in ka ji babu sai dai babu wahala, babu kunci, babu takura, babu kashi, ba fitsari, da ka ba a yi ban ɗaki ba ma. In ka ci ka ci ka ƙoshi, mun zo bayanin aljanna za ku ji siffofinta guda 70 wanda Ibnu Qayyim ya kawo, wanda zai daɗa sha'awantar da kai ka dage don ka shiga aljanna. Sannan Allah ta'ala ya ce fa kubukibu fiha hum wal gawun wa junudi iblis ajma'un. Bataliyar Iblis za ta shiga wuta cikin suratu Shu'ara aya ta 95. Walaqad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Shaiɗan ya gasgata musu abin da ya nazato da tsammani suka bi shi, sai wasu daga cikin muminai ne ba su bi shi ba. To da haka shi shaiɗan shine asalin dukkan laifuffuka. Shi sa Allah ce illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta minal alin. Allah ya ce wannan girman kai ne ko ka kana cikin wasu masu daraja ne na musamman da ba a sa su ba a hana su. Kun ga shedan ya jawo kansa la'ana, ya jawo kansa tsinuwa sakamakon tawaye da yawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara gaya mana amsoshin da shedan ya bayar wanda su suka jawo la'ana ta tabbata a kansa. Qala lam akun li asjuda, lam akun li asjuda li basharin, ba zan yi sujjada ga mutum ba. Khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Khalaqatahu min salsal, salsal. Idan ka ɗebo ƙasa ita kaɗai ana kiranta turɓaya. Idan aka kwaɓa ta da ruwa ana kiranta wato ɗin. Idan ta fara danƙo ana kiranta ɗinin lazim. Idan ta fara bushewa ana kiranta fakhar. Idan ka ƙwanƙwasa ta ta yi sauti ta zamo salsal. Hama'in kuma in ka sa ta a hanci za ka ji ta ɗan yi bashi. Masnun shine kuma wanda ya fara bashi ɗin, ta fara baƙi, ta fara bashi. Saboda haka shedan ya faɗi waɗannan siffofi shi ma kamar yadda Allah ya faɗa cewa ba zai sujjada ga wannan abin ba, wai mu ne ƙasa, don haka ba mu kai darajar da zai bi umarnin Allah ya girmama mu ba. Shi yasa asalin girman kai Iblis ya fara. A wani gurin ya ce a asjudu liman khalaqata tsina, yanzu na yi sujjada ga wanda ka halitta daga yumɓu, daga ƙasa, daga kwaɓaɓɓiyar ƙasa, daga dandan kuwa. Ƙala ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me yasa ba za ka yi sujjada ba alhalin ni na saka? Qala ya iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin. Qala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin. Yace Allah ai na fi shi saboda ka halicce ni daga wuta, shi kuma a gurin shedan wuta ta fi ƙasa. Wanda yake Malam Ibnu Qayyim ya masa raddi, ya yi wa shedan raddi ta fuska 11 cewa sam shedan ya yi kuskure ba ma shi da karatu. Ibnu Qayyim ya ce ɗan bida'a ne, mushriki ne. So da aka yi masa raddi ta fuska 11 akan wannan cewa ana khairu minhum da ya ce, ice sam ai wuta ba a santa ma da me wuta to ba za ka ga wuta ita kaɗai ba sai dai abin da take ci ko take ƙonawa. So da ita kuma ƙasa akwai ta, sannan wuta tashin hankali ce, ƙonawa, babbakawa, gasawa, ƙonawa, dafawa, duk zaɓaɓɓakawa, tafarfasawa. Ita kwa ƙasa Kwanciya, nutsuwa, zama, samuwa, duka ya taimaka raddi cewa saboda haka a cikin ƙasa kuma akwai hankali, akwai nutsuwa, akwai wadatuwa, akwai samuwa, akwai kaza. A cikin wuta kuma akwai ƙuna, akwai babbaka, akwai faffaka, akwai fatattaka, akwai ratattaka, akwai ƙuna, akwai gobara, akwai duk wannan sifofin wuta ne wanda yake nuna wato ba za a ba tafi ƙasa ba. To da haka ya ce ba zan yi sujjada gare shi ba, saboda ni an yi ni daga wuta, shi kuma an yi shi daga yambu. Ƙala sai ya ce a ra'aitaka hazal lazi karramta alayya, kana ganin wannan da ka fifita shi a kaina, wato ya ma san Allah ne fifita shi a kansa. La in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Idan ka banna Allah baka kashe ni ba, saboda muguwa hassada da take cin Iblis. Yace idan Allah ka jinkirta ni baka kashe ni ba, la ahtanikanna ay la asta'slanna, sai na tumbuke zurriyatahu, dukkan zuriyarsa, illa qalila, kaɗan za su barzu. A wani guri ya ce illa ibadaka minhum almukhlasin. Qala zahab, Allah ya ce to je ka, an baka tsawon ran. Qala zahab faman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in, sai na cika jahannama da ku. Akwai wanda yake cewa wastafaziz man istata'ata minhum bi sautika, kun ji ɗaya, wa ajlib alaihim bi kailika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Kun ji kayan yaƙin shaiɗan da sauti da murya da kaɗe-kaɗe da raye-raye da cashiya da nishaɗi da sharholiya da sauran abubuwa masu ɗaukan hankali. Duk wata muryar da ba alheri take koyowa ba, to sautin shaiɗan ne. Wastafaziz, istifzaz, wato a jawo ka, a finciko ka, a jawo hankalinka, a ɗago ka, a shigo da kai. Da aka farmakin shaiɗan da murya yake farawa. Duk fitinar da zai yi da murya, da tsokana, da faɗa, da zage-zage, da ashariya, da tashin hankali, da duk wata murya mara kyau, mara asali, duk abin da ba alheri ba, to daga shaiɗan yake. Shi yasa manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya yadda da Allah, ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ya shiru. Qala zahab fa inna faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Allah ya ce to tafi na bakka din, wanda ya bi ka daga cikin su jahannama ce sakamakon ku, sakamako abin cikawa. Gugure ce qala habit minha, sauka daga cikin aljanna ko sauka daga cikin darajar da aka baka ko sauka daga cikin sama. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Allah ya ce fita, baya kamata kai girman kai a cikinta, fita kana cikin kaskantattu. Ƙala sai ce fa bima aghawaitani, Allah tunda dai ka wulaƙanta ni, ka kaskanta ni, ka taɓar da ni, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune musu tafarkinka, ba za su ga tafarkin ba, sai na kare musu ido, na kare musu ƙwaƙwalwa, na kare musu tunani, ai ta wa'azi ba sa ji, ai ta bayani ba sa ɗauka, sai na halakar da su. Qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'ami wala amurannahum fala yubattikunna fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Shine ya ce fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Sannan zan zo musu ta gaba gare su, ta bayansu, ta damansu, ta hagunsu, ba za ka samu mafi yawansu masu godiya ba. Allah ci qala khruj minha maz'uman madhura, fita kana abin zargi, abin nisantawa. Laman tabi'aka minhum Wanda duk suka bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'ina, sai na cika wutar jahannama da ku baki ɗaya. Qala kharuj minha fa innaka rajim, fita an jefe ka, wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, kuma tsinuwa Allah tana binka har zuwa ranar ƙarshe. Qala rabbi fa anzirni, Allah tunda ka tsine min bana neman afuwa, bana neman gafara, bana neman yafiya, ba kuma zan yi sujjada ba. Abu ɗaya nake so kai min. Wai shaidan ya san akwai wani abu ɗaya da yake so ba mai yinsa sai Allah. Amma kai in kana da buƙata sai ya kai ka wajen wani Allah. Shi kuma da yake da buƙata sai ya je wajen Allah. Kai kuma kana da buƙata sai ya kai ka wajen wani Allah. Abu ɗaya yake so a bashi shine rabbi. Kun ga yayi tawassali, shaidan yayi tawassali, yayi kamun kafa bi rububiyyatillahi ta'ala, al-khalq wal mulk wat tadbir. Ya yadda Allah ne ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Ya san wannan sarai, ya sani. Da haka da ya tashi roƙo ai bai je wajen gunki ba, kai yake kaiwa wajen gunki. Iz qala lil insani kufur, ya zo ya same ka ce kai ka zama arne. Falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai zo ya ce kai ka zama arne kawai. Idan ka zama arne sai ya ce ba ni ba kai, ni ma tsoron Allah nake kan mu haɗu, da haka ka je kai arnancinka kai kaɗai. Saboda ya san Allah ɗin kangare masa ya bisa girman kai da rashin bin umarni. Don haka ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Da Allah ya ce wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. To Allah ina neman alfarma ka jinkirta mun, ka saurara mun, ka ƙara mun lokaci har ya zuwa ranar tashi. Qala fa innaka minal munzarin. Allah ya ce to an baka, an jinkirta ma din, an ƙara maka lokaci, amma ila yawmil waqtil ma'lum, akwai ranar mutuwa ka kai ma. Duk wannan shegantaka ta Iblis akwai ranar mutuwarsa. Ala rabbi bima aghawaitani, Allah tunda ka tabar da ni, la uzayyinanna lahum fil ardi, sai na ƙawata musu duniya dan ta ja hankalinsu, wala ughwiyannahum ajma'in, sai na halakar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace wanda ba zan iya halakarwa ba su ne masu ikhlasi. Haka Allah ya ce fasajadu illa iblisa kana min aljin fa fasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Tur mutun yana kan hanyar Allah ya musanya ya koma kan ta Iblis. Wani guri ya ce fasajadu illa iblisa aba fa qulna ya adamu inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka gaya wa duniya lokacin da Allah ya ce mala'iku inni khaliqun basharan min tin, zan halicci mutum daga ƙasa. Fa iza sawaituhu, in na daidaita halittarsa ya miƙe ya isa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa rai, faqa'u lahu sajidin, kawai ku faɗi ku sujada mala'iku. Fasajadu, fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'una, duk mala'iku sai suka faɗi suka yi sujada, illa qala illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Wanda ya ƙin sujada shine Iblis, ya kasance cikin kafirai. Qala ya Iblisu, Allah ce to kai Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yasa ba za ka yi sujjada ba ga abin da na halicce shi da hannuna? Astakbarta am kunta min al'alin? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fa qala khruj minha, fita, fa innaka rajim wa inna alayka la'anati, can alayka la'anata, nan wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, tsinuwata ta hau kanka har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Qala fa anzirni ila yawmi yub'athun, to Allah ka banni mana har zuwa lokacin tashi. Kun ga shedan yayi imani da me? Yayi imani da tashi, kuma ya yarda ba zai wuce lokacin tashi ba. Kun ga ashe kafircinsa na istikbar ne da iba, girman kai ne da kuma kin bin doka. Qala fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum. Qala fa bi izzatika. Kun ga da zai rantsuwa sai rantse da wa? Sai rantse da Allah. Kai kuma sai saka ka rantse da shehinka ko da waliyinka ko da gunkinka, ko saka ka rantse da babanka ko da kabarin kushewarka ko da kwaran kwatsa ko da aradu ko da tarnatsa ko da kushewar babarka.
Ko da rawanin sarkin musulmi, ko da Ka'aba, ko da annabi. Man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Kun ga shi da zai rantsuwa sai ce fa bi izzatika. Shi ya halaka ka, amma shi kuma wato halakawarsa ba ta rashin sani ba ce, ta rashin biyayya ce. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Amma shi da kansa ya san akwai jajirtattu wanda duk ta inda Iblis ya fito suna tsaye, sai ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin, wanda ba zan iya halakawa ba bayinka masu ikhlasi. Allah ka sa mu a cikin su. Wannan shine hanyoyi da shaidan ya bi ya kauce ma Allah, kuma da tsinuwar da Allah ya masa da alƙawarin da ya masa na shiga wata dindindin. Allah ka raba mu da bin tafarkinsa. Isa Allah ya ce illa iblisa aba wastakbara. Kenan ba asalin laifi iba'u da istikbaru. Shi sa malamai suka ce wanda Allah ya raba shi da laifuffuka huɗu to ya masa albarka. Na farko girman kai, wanda kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai girman kai kamar ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Sai wani sahabi mai son kwalliya da tsafta da gaye da ƙwambo ya tashi ya ce ya Rasulallah, yanzu ni mutum ne mai son takalmina kullum a wanke, rigata kullum a goge, mai son kwalliya ne ni, shi ma kwalliyar girman kai ce, in daina. Sai annabi ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Yuhibbul jamala, Allah yana son ado, yana son kwalliya, yana son tsafta, yana son tsarki. Yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sai ce walakinnal kibara batarul haqq wa gamtin nas. Abinda ake kira girman kai, kin gaskiya da wulaƙanta mutane. Kun ga wannan su ne abin da shaidan yayi. Ya ƙi gaskiya shine umarnin Allah, ya wulaƙanta mutane, ya ƙi sujada ga Annabi Adam. To duk mutumin da aka nuna masa gaskiya ya ƙi bi, to ya bi layin shaidan. Duk mutumin da yake wulaƙanta, to kai ma taɓan ne kuma kana wulaƙanta taɓo. Shi yasa Annabi ya ce kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkaninku daga Annabi Adam kuke, Annabi Adam daga ƙasa yake. Ba wanda ya fi wani a wajen Allah illa bi taqwa. Abinda zaka fifici wani da shi, imani da taqwa da ilimi. Inna akramakum indallah atqakum. Wanda yafi girma a wajen Allah, wanda yafi tsoron Allah, ba wanda yafi kyau ko yafi fari ko yafi ƙiba ko yafi tsawo, ba shine mafi girma a wajen Allah ba. Inna akramakum indallah atqakum. Haka wannan an toshe ƙofa ne don kada wani ya nuna takama ko fankama ko isa akan wani. Laifi na biyu, ƙarya. Bayan girman kai ba wani laifi mafi muni a duniya irin ƙarya. Don duk mafi yawan abubuwa marasa kyau akan ƙarya aka gina su. Shi yasa kowace ƙabila, kowane yare, kowace al'ada tana tir da Allah wadan ƙarya. Lokacin da muka taso a cikin Hausawa, muna ji ana cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Ana cewa mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Mai ƙarya ɗan wuta. Ƙarya zagin Allah. A tsina uwan mai ƙarya. Ana kaiwa wannan gurin ko? Idan mutum ya share ƙarya sai ya ce a tsina uwan mai ƙarya. Wai uwan mai ƙarya ma ta cancanci a tsine mata. Wannan duk nau'i ne na karin magana da ke nuna tir da Allah wadan ƙarya. To saboda haka manzo Allah ce iyyakum wal kaziba fa innal kaziba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nar. Na ja kunnen ku ku daina ƙarya. Ƙarya takan kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana kai shi wuta. Kuma cikin siffofin munafiki guda uku, iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa iza ahada ghadara, wa iza khasama fajara. Wannan fa duk muna yi, sai dai Allah ya yafe mana. Da wuya ka samu mutumin da baya ƙarya, baya saba alƙawari, baya cin amana, ko da percentage 10% ne misali. Wani ƙaryar tasa ce 99%, da haka mutane ma sun san shi da ƙarya. Wani cin amanar tasa shine 70 ko 80, so da haka ya riga yi nisa a cikin ƙarya.
Wani ko ƙarya ƴar kaɗan yake ma ba a ganewa. Wani kuma Allah ya taimake shi baya ƙaryar. Saboda haka ƙarya ta yi rinjaye a rayuwarka har a san ka da ita. Saba alƙawari ya rinjaye ya fito cikin halayenka har a san ka da shi. Cin amana i bayyana ƙarara a cikin ɗabi'arka har a san ka da ita, to mutum ya taɓe. Yaudara ta zamo ita ce aikinka, har jama'a sun san in ka faɗi magana aikin banza ce. Wannan babban musifa ce. Da aka shaiɗan yana da tarko. Ibnu Qayyim ya faɗi tarakunsa guda shida, wanda ta nan ne shi ma zai halaka mu, Allah ya tsare mu. Na farko ya sa ka kai shirka, saboda ya san inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Na biyu ya sa ka kai bid'a, saboda ya san man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu, duk wanda ya bid'a ba za a karɓa ba. Na uku ya sa ka kai kaba'ira, saboda ya san Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, to ba zai sa sai ya sa ka kai kaba'ira. Na huɗu sai ya sa ka ka dinga yin ƙananan laifi, ƙanana ƙanana, illan lamam, kai ta yi kai ta yi har su taru su rinjaye ka. Na biyar sai ya zo ya sa ka ka dinga yin abin da bai dace ba ga wanda ya dace, ko kai abin da bai kai ba ga wanda ya kai, ko kai abin da aka fi shi ga wanda ya fi shi. Ma'ana dai ya dinga sassauta ka yana rage ma daraja. Kai sai da ta kai ma zai sa maka wasuwasi da shakka a rayuwarka. Ka dinga cewa Allah shi ya kowa, to shi Allah waye shi? Ko ya zo ya rikita ma alwala, ka yi alwala sau 10, ka kama ruwa sau kaza, kai sallah. Wani ya ce min sai ya karar da botiki a banɗaki, ya yi alwala ya sake, ya tsarki ya sake, ya tsarki ya sake. In ya zo alwala kuma sai ya karar da botiki guda. Sannan ya shiga sallah sai ya tada sallah sau 10, yana yi yana sallama, sai ya fara ya ce ba ta ba ya sallama, ya fara ya ce ba ta ba ya sallama, ya fara ya ce ba ta ba ya sallama. Duk shaidan ne yake kawo wannan. Ko ya sa maka ka dinga jin mummunan magana akan Allah ko akan addinin Allah ko akan manzon Allah a zuciyarka, kai ta kokawa da wannan. Sahabbai ma ba su kuɓuta daga wannan ba. Sun zo sun samu manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, mukan ji wani abu a zuciyarmu wanda yana da girma mu iya mu bayyana shi. Sai ce, kuna jin wannan? Suka ce eh. Ce alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode ma Allah da ya juyar da kaidin shaidan ya koma waswasi. Inna Allah tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusaha, ma haddasa bi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ya yafewa al'ummata abin da zuciyarsu take musu waswasi, matuƙar ba su dinga furta abin suna faɗa a matsayin sun yadda ba, matuƙar ko ba su ƙudire abin sun yi aiki da shi ba. Kaga waswasi ba aiki ba ne, abu ne zaka je yana ta damunka, kuma duk shedan ne yake kawo wannan. Ko ya haɗa ka da fitinannun mutane su ta faɗa da kai, su fitine ka, su takura ma, kana sunna ai ta wahalar da kai, kana bin Allah ai ta wahalar da kai. Duk waɗannan abubuwa ne na wato hanyoyin shedan. To akwai hanyoyi guda 20 da shedan yake bi ya halakar da mutum, da kuma wasu hanyoyi guda 20 da ake bi a tsare kai daga shedan. Wannan za mu jinkirta su insha Allah sai zuwa gobe. Za mu tsaya a nan. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Abin da yasa za mu tsaya mu yi bayani sosai akan shedan, domin tunda Allah ya ce masa kafiri, to duk wanda ya bi shi shi ma a ƙarshe abin da zai zama kenan. To dole ne mu san shi yaƙi. Kuma Ibnu Qayyim ya ce abin takaici, shedan doka ɗaya ya karya Allah ya la'ance shi, amma mu mun karya doka ba mu san iyakarta ba. Amma bambancin mu da shedan, mu muka karya dokar muna cewa astaghfirullah, Allah mun tuba ka yafe mana. Shi kuma shedan da ya karya dokar bai istighfari ba, bai tuba ba. Shi yasa shedan ya ce na halaka mutane da sabo, ni kuma sun halaka ni da istighfari. Domin suka yi saɓon sai zuciyarsu ta karaya, su ba sa irin ta shedan da ya sabo ya ƙi neman gafara. Mu muka yi sai mu ce Allah mun tuba ka yafe mana, ba za mu sake ba. Sai Allah ce to na yafe muku. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. To nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya goge shi daga zuciyarmu ya musanya shi da daidai.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما نورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار.